Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara.
Sani mu matan sarauta ba ma tafiya gida da sunan yaji, sai dai da sunan ziyara. Matuƙar kika fita to aurenku ya ƙare ke da Jalal. A zafafe na juyo sannan na ce, dama me zan yi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dama me zan yi da auren zuri'ar ku matuƙar ba tsine min aka yi ba? Dan Allah Fulani ku yi min saki 100 ma. Ina faɗin hakan nan na yi fitowa ta. Duk inda na yi a cikin gidan sarauta kawai bi na suke da kallo, dan abin ya matuƙar ba su mamaki. Dan tunda aka gama shari'ar mu ba su ƙara gani na ba sai yau da nake cikin tashin hankali. Ina fitowa na samu napep na ɗane, ko tambayar kuɗin ban yi ba, dan Allah Allah nake yi in bar musu masarautar su gabaki ɗaya. Dan hatta ɗan da ke cikina tashi ɗaya na ji wani mummunan tsanar shi ta baibaye ni kamar in cire cikin in jefa. Ina sauka ne hanyar gidanmu kamar zan faɗi ƙasa tsabar tashin hankali. Hajiya, baki bani kuɗin motar ba. Da sauri na ce, yi haƙuri, sannan na ce baban Migadi ya bani 500. Da sauri hannunsa yana rawa ya fito min da 500 ya ce, idan 1000 ma kike so ina da ita. Ban bashi amsan tambayarsa ba na fito, na bashi sannan na shiga cikin gidan. Yanayin yadda 'yan gidanmu suka gani ya tsorata su sosai, dan da sauri mama na ta rungume ni, dan har ina shirin faɗuwa ƙasa tuni na suma tsabar wahalar da na sha. Cikin kuka Lanta ta fara zuba min ruwa, na fara buɗe idanuna na sauke su a kan Lanta ina cewa Lanta, Jalal ya cuce ni, dama abin da yake aikatawa kenan, suka ce min ba shi da lafiya, ashe lafiyarsa ƙalau, raina min hankali kawai suke don su cuce ni. Na faɗi haka cikin kuka kamar raina zai fita. Gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi har zuwa dare na ƙi cin komai sai kuka, ga ciwon mara da ya addabe ni. Kafin dare ciwo ya yi yawa don sai da aka sada ni da asibiti. Muna zuwa aka kai ni labour room, duk da haihuwata bata zo ba sosai na sha wahala, daga bisani na haifo yaro namiji. Su Lanta suna zaune likitan ta fito ta kalli mamana ta ce, I'm sorry to say madam. Tun kafin likitan ta ƙarasa Lanta ta faɗa ɗakin don ganin jikarta, don duk duniya babu wadda take son sama da jikarta Nawwara. Abinda take ta gani ne ya sa ta buɗe baki da hanci tana ganin ikon Allah. Nawwara ce kwance a kan gado, bebinta na kusa da ita, kyakkyawan yaro wanda da ka gan shi ba shi da maraba da Yarima Jalal, don kamannin nasa har sun ɓaci. Daidai lokacin wani likita ya shigo shi da su maman Nawwara da Fatu har ma da Yanyala. Duk suka shiga suna washe baki. Ganin Nawwara cikin kwanciyar hankali ga baby boy ɗinta a kusa da ita gwanin ban sha'awa. Likitan ya ce, sai nan da sati za a sallame su saboda za a bar bebin a cikin kwalba ya ƙarasa kwanakinsa a ciki. Sanda Nawwara ta tashi an ɗauke bebin yana cikin kwalba, kuma ko da ta tashi bata tambayi bebin nata ba. Kun san uwa in dai ta farfaɗo babu abin da take tambaya sama da ɗanta, amma Nawwara haka ta share har sai da Lanta ta yi magana. Wani tsanar yaron take ji a cikin zuciyarta, don ita a ganinta ba ta ga abin da za ta yi da wani gidan sarauta a halin yanzu ba, don ta tsani 'yan sarauta, gani take yi babu wanda ya fi su iya yaudara da kuma cuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Yarima Jalal ya dinga maimaitawa kenan a fili don ganin ɓarnar da yake shirin aikatawa. Ya bangaje ta, ji kake ƙum ta bugu sosai a kanta har sai da ta yi ƙara. A take komai na rasuwar shi ya fara dawo mishi, a zafafe ya fara dukan Safiya ko ta ina. Daidai nan kuma Fulani ta fito daga ɗakin Nawwara zuwa na Jalal don hankalinta ya tashi da abin da Nawwara ta faɗa mata. Salati sosai Fulani ta fara yi tana cewa, ashe abin da Nawwara ta faɗa gaskiya ne? Safiya, me ya kawo ki ɗakin Yarima? Babu kaya a jikinki. Me zan gani ni Fulani? Zubewa Jalal yayi a ƙasa ya zama sumamme. Fulani ta saki salati ta yo kan Jalal. Safiya kuwa tana ganin haka ta faru da sauri ta zura doguwar rigarta har tana yagewa tsabar sauri, ko ɗan kwali bata saka ba ta fito da gudu tana haki. Shikenan yau Abu matar Turaki ta haɗa ta da masifa, don duk Abu ce ta haɗa komai. Kuma Abu ta ce mata matuƙar ta faɗi gaskiya sai ta kashe ta, don haka yanzu za ta haɗa kayanta ta bar gidan tun kafin a yanka ta. Nawwara, Nawwara! Da sauri Fulani ta toshe mishi bakinsa don ko sunan Nawwara ba ta son yana faɗa, don haɗuwar shi da Nawwara ya saka ɗanta a cikin hatsari. Kun ji fa masu karatu, Fulani ta manta lokacin da ɗanta ya kasa zama da mata saboda mutuwar da suke sai akan Nawwara. Ɗan adam kenan mai wuyar gane hali. Bayan sati 2. Haba Nawwara, bai kamata don mahaifin yaron ya yi miki abu ki saka abin a ranki har ki ce wai ba za ki shayar da yaron nan ba. Shi me ya sani a rayuwa? Wallahi Lanta ko fuskar yaron nan ba na son gani. Don Allah ku mayarwa da ubansa shi. Dama Ai ba da shi na je gidansu ba. Lanta, ki ƙyale ta don ta ga an damu da ita ne, ba ɗanta ba ne? Don Allah idan kin so Nawwara ki kashe shi, kin ji? Cikin fushi mamana ta faɗi haka tana ta ja hannun Hussein ta fita. Da ƙyar Lanta ta saka na yi feeding ɗin shi, daman kullum haka Lanta ke fama da ni, don ma yaron yana da haƙuri, ba ko da yaushe yake shan nono ba. Gashi kuma ba shi da kuka ko kaɗan. Yaron yana da haƙuri sosai, don ita kanta Nawwara wani lokacin yaron yana ba ta tausayi, don wani lokacin sai dai ya yi ta tsotsar hannunsa, sai dai tana tuno abin da Yarima ya yi mata sai ta ji gaba ɗaya ta tsani yaron. Fulani, na cuci kaina da na aikata abin da Allah ya hana, kuma wallahi Fulani duk ban san na aikata ba. Gashi kin ce Nawwara ta riga da ta gani, wallahi Fulani ina matuƙar son Nawwara, ga cikina da ke jikinta. Yanzu yaya zan yi? Komai ya rikice min. Haƙiƙa Saima bata yi min adalci ba da ta saka min gubar da ta yi sanadiyyar da aka azabtar da Nawwara, ga ciki a jikinta, sannan ni kuma gashi na haɗu da cutar mantuwa. Kuka sosai Yarima Jalal ke yi yana kaiton wannan mummunar ƙaddara ta raba shi da matar shi Nawwara. Yanzu yaya zai yi ya gyara komai? Fulani, wallahi fushi ne ya sa Nawwara ta bar gidan nan, kuma wallahi na san Nawwara tana so na. Don Allah Fulani ki ganar da Nawwara ta dawo gare ni, ba zan iya rayuwa babu Nawwara ba, please Fulani. Ya fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Kada ka damu Jalal, gobe in Allah ya kai mu za mu je gidansu, insha Allah komai zai daidaito. Assalamu alaikum. Sosai ya ji daɗin muryar Nawwara har dodon kunnen shi, sannan ya ce, wa alaikumussalam. Dakta, yau ke ce da kirana, ya kike, ya onboy da abansa? Duk a lokaci ɗaya ya yi min wannan tambayar. Cikin dariya da kuma rawar murya na ce, barista, ai na haihu sati 3 da suka wuce kuma mun rabu ni da mijina. Tun kafin ta ƙarasa ya ce, me kika ce? Nawwara, kun rabu? Kuma a wani dalili? Me ya faru kuma? Wani ne ya haɗa ku? Tambayoyin nashi sai na ji su kamar saukar aradu, amma na shirya in faɗa mai gaskiyar komai da ya faru. Haka Allah ya tsara, sai kawai na ce, barista, mijina ya ci amanata, domin kuwa da idanuna na gan shi yana neman mata, yana fasikanci. Da sauri na kashe wayar don zuciyata kamar za ta fashe nake jin ta. Ina jin Khalil yana kuka, amma ban kula shi ba, don har yanzu tsanar yaron tana nan a raina. Sunan yaron ma don babu yadda zan yi shi yasa da mahaifina ya nemi sunan da zai saka wa yaron na ce a saka mishi Ibrahim Khalil don halaccin barista a gare ni, don ba don shi ba ban san inda nake ba, daga ni har yaron, ballantana ma har a san ina da wani ciki, kuma a ƙarshe a yanke min hukuncin kisa. Sosai hankalin barista ya tashi, don haka ya naɗe firema ɗin da yake kai, don yanzu kullum nan ne wajen zaman shi, don kullum roƙon Allah yake Allah ya cire mai son Nawwara, amma kullum kamar ƙara mai son ta Allah yake yi. Da gudu gudu sauri sauri Khalil ya fara saukowa daga kan upstairs ɗin, ya jiyo muryar Hajiyarsa tana cewa, Khalil, ina za ka je haka kake sauri? Da sauri ya juyo ya ce, am Hajiya, an kirawo ni ne wajen aiki, yanzu zan dawo. Duk da bata yadda ba don ta ga yadda har haɗa zufa ya yi, sai ta yi mishi fatan dawowa lafiya, sannan ta wuce sashen Justice Hussein cikin kwalliyarta mai ɗaukar hankali, tana tafe tana juya mazaunanta. Minti 30 cif ya kawo barista gidan su Nawwara. A lokacin tana zaune a kan kujerun da aka ƙawata a garden wajen shuke-shuke masu matuƙar ɗaukar hankali. Khalil kuma yana hannun Lantana a sashinta. Tunanin rayuwa kawai take, ta haɗa uban tagumi. Har yanzu tana son Yarima har cikin ƙoƙon ranta, amma wallahi ta rantse da ba za ta zauna da shi ba, don Nawwara tana da kishi sosai, don ko da ta ɗauki alwashin komawa gidan Jalal ba za ta iya rayuwa da shi ba. Don matuƙar ta kalle shi kamar kullum abin da ya aikata ke dawo mata. A jinin jikinta ta ji kamar ana kallonta, don haka ta ɗago idanunta. Abin mamaki da ta gani ne ya sa ta da sauri ta ƙara kallon barista Khalil kallon cikin ido. Idanunsa sun yi jawur, sai ta ga ya mata rama sosai, ba kamar a lokacin da suka haɗu ba. Don Khalil mutum ne dogo mai ƙaƙƙarfa, don idan ka kalle shi za ka ɗauka ɗan wrestling ne, don yadda jikinsa yake a ƙarfafe. Shi dai ba fari ba ne, amma za ka iya kirawo shi da wankan tarwaɗa. Yana da sajensa mai kyau da dogon hancinsa, ga pink lip ɗinsa da ya ƙara fito da shi. Yana da wani irin ido mai cike da kwarjini da kuma haiba, sai ƙawataccen gashinsa mai kyau da haiba. Da sauri Nawwara ta rungume barista don ganin shi take kamar yayanta, kuma a wannan halin da take ciki gani take yi shi kaɗai ne zai iya fitar da ita halin da take ciki. Sosai ya ji wani irin shock a jikinsa wanda tun da yake bai taɓa shiga cikin irin halin da yake ciki ba.
Bai hana ta ba don ya san tana cikin matsanancin hali, amma ya ƙagu ta sake shi saboda ya san har a gurin Allah ya yi laifi, don ya san cewa ba matar shi ba ce. Kuma ita ma Nawwara ya san ruɗu ne da yarinta suka saka ta aikata haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Yarima Jalal ya dinga ambatawa a fili don ganin Nawwara ɗinsa ta rungume wani namiji wanda ba shi ba. A take ya ji wani zazzafan kishi ya turnuƙe shi, ya buɗe motar shi da sauri ya fito ya yi hanyar da zai sada shi da gadin, don yadda yake jin zuciyar shi zai iya aikata komai. Da sauri Fulani ta bi bayan Jalal don ita ma ta hango komai, kuma ita ma ta ji matuƙar jin haushin abin da Nawwara ta yi, kuma ta san kowane namiji ne ya ga matar cikin wannan halin komai zai iya faruwa. Sosai ta damƙo hannun Jalal a lokacin idanunsa sun jiƙe sun yi jajir, ga ɓacin rai kwance fal a fuskar shi. Jalal, kada ka je, domin kuwa komai zai iya faruwa. Jalal, in dai ni ce na haife ka, to ka yi gaggawar biyo ni mu shiga gidansu, domin kuwa a nan ne za mu fi samun abin da muke so, sannan kuma mu san wane ne wannan ɗin. Da ƙyar barista ya ɓamɓare Nawwara daga jikinsa don ya ji alamun tafiyar mutane amma bai san su waye ba. Ya zaunar da ita tana ta shashsheƙar kuka. Relax Nawwara, ki faɗa min gaskiya abin da ya faru, ni kuma zan taimaka miki insha Allah. Cikin kuka na zayyane mishi duk abin da ya faru tun daga haihuwata har yanzu. Shiru kawai barista ya yi don kanshi baki ɗaya ya kulle, sannan ya ɗago kanshi da idanunsa da suka yi jawur ya ce, Nawwara, ya kamata ki sani cewa kowane ɗan adam da irin ƙaddararsa, maybe taki ƙaddarar kenan, kuma kin ga a yanzu kun fara tara iyali da shi, ki yi haƙuri kada ki tona mishi asiri, domin yanzu kun zama ɗaya ke da shi, don haka ki yi haƙuri Nawwara. Yaya Khalil, wallahi ba zan iya taɓa zama da shi Jalal ba, don ko da na zauna da shi hankalina baya wajensa, don wallahi ƙara tsanar shi nake. Kai hatta ɗan shi da na haifar mishi ba shi kayan shi zan yi, don wallahi tsanar uban shi ta shafe shi. Ina faɗar hakan na tashi na shiga cikin gidanmu, zuciyata kamar za ta fashe duk lokacin da aka yi maganar shi. Sosai gabana ya faɗi ganin Jalal da mahaifiyar shi a gidanmu. Khalil yana hannun Fulani ta tsare shi da ido kamar za ta mayar da shi cikinta. Kuma a lokacin shi ma Barista Khalil ya biyo ni zuwa cikin gidan namu. Wuce su ne na fara hawa upstairs, na ji muryar Lanta tana cewa, Nawwara, baki ga mutane ba ne? Da ɗan sauri na juyo sannan na ce, su waye mutanen? Ai ban gansu ba. Ina faɗin hakan na fara hawa upstairs. Muryar mahaifiyata tana cewa, Nawwara, dawo ki zauna. Kamar zan yi kuka na dawo, har sannan kan Jalal yana ƙasa bai ce komai ba. Shirin da barista ya ji an yi kuma babu makawa ya tabbatar da wannan shine mijin Nawwara, don ganin ɗan Nawwara a hannun mahaifiyar shi. Miƙo hannu barista Khalil ya yi da niyyar amsar yaron. Yadda ya ga idanun mahaifiyar Jalal abin har tsoro ya so ya bashi, amma sai ya maze ya ce, Allah ya raya. Da sauri Jalal ya ce, kai mazinaci, tunkiya, jahili, fasiki, kada ka ce za ka kawo mana zancen banza a nan, don haka ka ƙyale ni da ita mara tunanin wadda bata san haƙƙin aure ba. Da sauri Nawwara ta cafe ta ce, akwai jahilin da ya kai ka? Kai kana zaton yanzu ma za ka zo min da wani rainin hankali har ka ce zan yadda da kai? To wallahi ka yi ƙarya, kuma wallahi. Wani irin wawan mari Jalal ya wanka wa Nawwara, sai da Khalil ya dafe kuncinsa kamar shi aka mara. Jalal ya sake ɗaga hannu zai ƙara wa Nawwara wani marin, don har yanzu bakinta bai mutu ba. Khalil ya yi zafin naman riƙe mishi hannu. Da sauri Jalal ya juyo idanuwansa da ya yi jajir. Falon ya yi tsit, baka jin komai sai ƙarar TV. Duk wanda ke cikin falon hannun shi yana kan bakinsa, suna matuƙar mamakin abin da ya faru. Babu mutumin da zai kyari Nawwara ko ya dake ta matuƙar a gabana ne ban hana shi ba, domin kuwa Nawwara a yanzu na ɗauke ta a matsayin 'yar uwata. Tun kafin ya ƙarasa Fulani ta ce, Barista Khalil, baka yi wa kanka adalci ba, duk da shi ma Jalal bai yi wa kanshi adalci ba, domin ya hau dokin fushi ne wanda zai kai shi ga halaka. Amma abin da kuka aikata ku sani Allah yana kallon ku kai da Nawwara, domin na tabbatar ka san cewa matar aure ce, don haka ku je ku da Allah rabbi. Lanta kuwa cewa ta yi, haba baiwar Allah, wai mai jikata ta yi haka da har kuke jifanta da wannan kalaman? Har kuma ɗanki zai mari jikata don yana matsayin mijinta, sai kuma aka ba shi lasisin dukanta? Ko ku gidan sarauta haka kuke aure ne?
To ku sani, a da can baya ban yi niyyar shiga lamarin auren jikata ba, amma daga yau insha Allah Nawwara ta gama zaman gidanku. Insha Allah. Tana gama faɗar haka ta ɗauki Khalil ta yi tafiyar ta sashinta da shi, tana Allah wadai da irin wannan aure nasu. Barista Khalil ma ya fita zuciyar shi na ƙuna, don wannan marin da Jalal ya yi wa Nawwara abin yana damun shi sosai. Fulani, ba zan iya zaman aure da Nawwara ba. A gabana ta rungume namiji, gaskiya ba zan iya zama da ita. Sosai ya saki kuka kamar ƙaramin yaro. Dan ya faɗi hakan ne kawai a baki, amma a zuciyar shi wutar ƙaunar Nawwara ce ke ƙara ruruwa a cikin zuciyar shi. Ga wani irin ƙaunar yaron da ta dabaibaye shi, amma yana tuno ya ga Nawwara ta rungume wani namiji ba shi ba, sai ya ji gwara ya rabu da ita ya huta. Suna ƙoƙarin barin falon kawai sai Fulani ta ga Jalal ya koma ya rubuta wani abu a jikin wata fefa da ke kan tebul ɗin falon. A fusace ya fita, idanunsa sun yi jawur, a haka ya samu har ya fito. Jijiyar jikinsa gabaki ɗaya ta tashi, gashin jikinsa duk ya mimmiƙe. Sosai Fulani ta tsorata da ganin yanayin ɗan nata, don ta san Yarima mutum ne mai matuƙar haƙuri da kuma juriya, amma ta yi matuƙar mamakin abin da ya faru a yau. Amma ba komai ba ne, ta san matsanancin son da yake yi wa Nawwara ne ya janyo haka. Suna dawowa ko fakin Yarima bai gama ba, ya fito da gudu-gudu sauri-sauri ya faɗa sashinsa. Fulani ta tsaya sororo tana kallonsa, don ita har yanzu tsoron Yarima take matuƙar ya yi zuciya. Bata bi shi ba, ta yi sashinta, don tana buƙatar tunani mai zurfi akan wannan cakwakiya, don lamarin aure abu ne mai matuƙar buƙatar tunani. Kawai haɗa kayansa yake ba tare da ya gama shawarar ga inda zai je ba, amma ya zamar masa dole ya bar ƙasar baki ɗaya, don ba zai iya zama ba. Airport kai tsaye ya tafi, Jamil direba yana mishi a dawo lafiya, ko kallon shi bai yi ba. Ya tafi yana Allah Allah ya shiga jirgi sosai.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi, dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙauracciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu, wato Labarina Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba.
Zama ne da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya. Daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli.